اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, a yau muna tafe da wato falala ta ainihin wannan wata na Sha'aban. To alhamdulillah, wannan wata wata ne mai girman gaske, kuma wata ne wanda yake da kyau mu jajirce, mu dage da abubuwa na ibada. Domin wata ne wanda an samu cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana ƙara yawaita ibadu da azumi a cikin wannan watan fiye da yadda yake a cikin dukkanin sauran watanni in banda Ramadan. So alhamdulillah, wata ne mai girman gaske ƙwarai da gaske. To a cikin watan, a ciki akwai wannan rana ta nisfu Sha'aban, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kasance wannan rana rana ce mai matuƙar muhimmanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gwanjo na rahama da abubuwa na alkhairi, arziki da duk wani al'amari wanda yake bayi suke amfana. To Allah Subhanahu wa Ta'ala yana gwanjonsu kuma yana karɓar addu'o'i da dukkanin abubuwan da mutum ya roƙa, in dai ba al'amari ne wanda yake na sharri ba. Saboda haka lallai wannan rana rana ce mai matuƙar muhimmanci a tsaya sosai tsayin daka a raya ta domin samun dacewa daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A wannan rana ita ce wato 14 ga wata, daren 15 kenan. Daren 15 ga watan Sha'aban. To rana ce wacce take mai matuƙar muhimmanci a tsaya a raya ta da ibadu da dukkanin abubuwa da ayyuka na alkhairi a ciki. Insha Allah. To a cikin wannan wato dare na 14, daren 15 ga wata, wato ranar 14 ga wata kenan, daren 15, ana so a yi nafila. Ita kuwa cikin wannan nafila lallai ana so a yi ta ma tayassara. Raka'a 10 ne za ka iya yi ko raka'a 100, to duka za ka iya gabatarwa. Abin da ake so a cikin wannan nafila, a yi Qul huwallahu ƙafa 1000. Idan raka'a 10 za ka yi, to duk raka'a za ka yi Qul huwallahu 100 kenan. Idan kuma raka'a 100 ce, to duk raka'a za a yi Qul huwallahu ƙafa 10 har a kammala. In an kammala kuma za a addu'o'i da kuma neman nasarori da kuma neman arziki da neman alkhairai a cikin wannan shekara, insha Allahu ta'ala. Wannan al'amari ne wanda yake lallai mai muhimmanci ga dukkanin wanda yake kwaɗayi na samun dacewa da kuma samun abin da yake nema a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma an zo ranar 15 ga wata ɗin a tashi da azumi. Mutum ya tashi da azumi. A yawaita ayyuka na alkhairi da kuma abubuwa wanda wato Allah yake so, kuma wato abubuwa na neman yardar Allah domin samun dacewa. Wannan shine abin da ya kamata ga dukkanin mutum wanda yake neman dacewa da kuma neman wato kwaɗayin rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala, lallai ya ɗoru a kai, insha Allahu ta'ala.